Da daddare. Yawwa, shine zaka ji sai da Aisha ta faɗa a cikin hadisi, ga yana hadisi a cikin Muwadda ko, sai da Aisha take cewa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli subha fayansarifu an-nisa'u mutalaffiqati bi muru'ihinna ma yu'rafna min al-galas. Mata sukan je su yi sallar su bayi a zamanin manzo Allah, har su je masallaci su dawo suna rufe da mayafansu, la yu'rafna min al-galas, ba a gane saboda duhu, ba iya bambance mace da namiji saboda duhu, saboda duhu. To kaga an fi son a yi ta da jijjifinta na.
Wa ta'jilul maghribi.
Na'am, wata ajilul magaribi ana son, akwai son da to zai kawo mana son da ake son lokacin su na shiga da dumi dumi ake so a yi su. Sai ce wata ajilul magaribi, da gaggauta sallar magariba, wata akhirul bawaqi fi masajidi. An gane ko? Wato wata akhirul bawaqi, sauran kuma duka ana son dan jinkirin su. Magariba ana son da ta shiga a yi ta. To kaga su waye bawaƙin?
Sauran.
Sauran sallolin guda huɗu. Kuma sannan fi masajidil jama'ati, a riƙa yin a cikin sallan jam'i, a cikin masallacin da ake yin jam'i.
Kadaran.
Kadaran, ga wanda yake da iko. La yadiru bihin, kadaran gwargwadon kai, la yadiru bihin, abin da ba zai cutar da su ba. Wal ibradu bizuhuri, shi kuma sallan azhur in lokacin garjin rana ne, to fa abridu anis salati, manzala ce ku sanya ta, ku sanya ta. Akwai lokacin da sallan azhur ma ya kamata ya kai har ƙarfe 3 ba a yi ba, ko kuma ƙarfe 3 a yi, lokacin rana ta yi sanyi, lokacin garji, ko kun san lokacin ai yawa.
Wa fi
Fil harri, a lokacin garji, a lokacin garjin zafi.
Wa fi
Wa fi ibradil munfaridi. To aka raba lawo, mutum ne shi a garin da yake ba musulmi sai shi kadai, to zai iya jinkirta sallan azuhur din saboda garjin rana? Sai ya ce to shi ga hukuncin shi, kaulani, an yi zance a guda biyu akan jinkirin wanda zai yi sallah shi kadai ba cikin jama'a ba. Shi ai shi kadai zai yi, ya je neman inuwa mana. Ana maganan jama'a ne, kila yanzu aka kira sallah irin wani lokacin nan akwai wanda za su yi sallan a waje, za su azabtu. An gane? To shi ake magana. Na'am.
Wa man shakka fi dukhulil waqti.
Wa man shakka fi dukulil waqti, akramaka Allah, mutum ne ya zo ya shakka zai yi sallah, ya je inda ba zai bai gaza lokacin sallah ba, ya rikice ko ya tashi bacci bai san wani lokaci ba ne, shin a zuhur ta shiga ko bata shiga ba, ya zai yi? Sai ya ce mene? Wa man shakka fi dukul lam yusalli, lam yusalli, kar ya sallam, ba zai sallan ba. Wal yajta, sai ya ƙoƙari, wayo akiru, ya dan jinkirta, wayo akir, ya jinkirta sallan hatta ya tahaqqaqa, har sai ya tabbatar da lokacin sallan tukunna. Aw ya galiba an ala zannihi dukuluhu, ha ko kuma a'a ya samu rinjayen zatansa akan shigar lokacin sallan. Fa in tabayyana wuqu'u, idan ko bayan sai da ya sallan ne sai aukuwan lokacin sai bayyana gare shi qablahu, gabaninsa, a ada, ya mayar da sallan.
qabla Wa yadrukul
Sai ka tsaya a nan saboda a fahimci karatun sosai, ka tsaya a nan.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wannan ita da za a fara an siyo ta? An siyo ta? To kar mu yi gurguje gurguje, mu fara ɗan yin muƙaddimanta ko? To.
Bismillahir rahmanir rahim.
A'udhu billahi, bismillahir rahmanir rahim.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadarin daril azim wa ba'd. Bayan nan, fa hadhihi ajwabatun, wannan amsoshi ne an as'alatin, daga tambayoyi, su'iltu, da aka yi mini tambaya, anha, akanta, fa ajabtu sa'ila, na amsa wa mai tambayan, bima sanahali, da abin da Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙe mini. Wa tufhamul as'ilatu, za ku fahimci tambayoyin, fil ajwabati, a cikin amsoshin. Falizalika, saboda haka ne, lam azkurha, ban ambata su tambayoyin ba sai amsan kawai, ikhtisaran, saboda littafin ta zama ƴar karama kamar haka. Shi a tiku Allah ƙara masa yadda. Yace in na kawo amsoshin, in na kawo tambayoyin da amsa, za ta yi girma. In yanzu ka siyo wannan 1000 ne, in yanzu wannan ka siyo dubu, in ka siyo 1000 ne, in ka siyo ta.